Wato duk wani maɓarnaci yakan nemi mafaka da abunda ba mafaka ba. Yanzu ba haka mutanenmu suke faɗa ba? Maɓarnata ne a cikin ƙasa da su yi ɓarna, su karkashe bayin Allah, sai ka ji mutum ya zo yana to ai haka Allah ya ga dama ya haɗa mu a ƙasa ɗaya, inda ya ga dama ai da bai haɗa mu ba. Kun fahimta? A to Allah haka ya ga dama ya haɗa mu a ƙasa ɗaya, su ma bandits ba haka Allah ya ga dama ya haɗa mu a ƙasa ɗaya ba? Ka ja bakinka ne ka yi shiru. Ina mun fahimta? Eh, don Allah ya ga dama ya haɗa ku a ƙasa ɗaya da maɓarnata, shikenan sai a zura ido su yi ta ɓarna? Kun fahimta? To haka suka ce inda Allah ya ga dama ai da ban bauta wa gunki ba, da sai ya hana mu. Eh, in ya ga dama ya hana, zai hana ko ba zai hana ba? To amma su ba wannan ne manufarsu ba. Manufarsu su kare kansu daga barnar da suke yi. Kuma ka duba Alkur'ani, a nan Allah cewa yi sai ya ƙulun ladina ashraku, da sannu waɗanda suka yi shirka za su ce, a Suratul Nahl sai gashi sun ce din, wa qala allazina ashraku.
وقال الذين أشركوا لو شاء الله ما عبدنا من دونه من شيء نحن ولا آباؤنا ولا حرمنا من دونه من شيء.
Kaga sun faɗa kenan. Yawa, to Allah ya san kowane maɓarnaci. Tayyib. Na'am.
كذلك فعل الذين من قبلهم فهل على الرسل إلا البلاغ المبين.
Allah ya ce wa qala allazina ashraku, waɗanda suka yi shirka ma Allah sai suka ce, to dama a nan Allah ya ce za su ce, ya san su ko bai san su ba? Wa qala allazina ashraku, Allah ya ce waɗanda suka yi shirka sai suka ce law sha ar-rahmanu, haka ne? Law sha Allahu ma abadana min dunihi min shay'in. Suka ce inda Allah ya ga dama ai da ba mu bauta ma wani abu koma bayansa ba, nahnu wala aba'una, mu da iyayenmu, wala haramna min dunihi min shay'in. Yanzu ba sun haramta su bahira, su sa'iba da sauransu ba? Suka ce inda Allah ya ga dama ai da ba mu haramta ba. Allah sai ce kazalika fa'ala allazina min qablihim, haka nan waɗanda suka gabace su su ma suka aikata. Allah sai ce fahal alar rusuli illa albalagul mubin, ay ma alar rusuli illa albalagul mubin. Allah ya ce ba abin da yake kan manzanni sai su isar da sako gamshashe. In sun isar ka bi ka bi, in baka bi ba kai ya ragewa. Jama'a mun fahimta? Allah zai so bayinsa su yi kafirci ne? In takfuru fa inna Allaha ganiyun ankum, sai ya ce wala yarda li ibadihi al-kufr. Allah ba zai taba yadda ba. To ka kafa hujja da Allah ko ka karkata wata aya ka ce Allah ne ya ga dama ya sa ka yi wannan abun, zalunci ne, kire ne ma Allah. Wala yarda li ibadihi al-kufr, Allah bai yarda da kafirci ma bayinsa. Wa in tashkuru yardahu lakum, in kun yi godiya kun yi da'a, Allah yana yarda da shi, amma banda kafirci da sabon Allah. Jama'a mun fahimta? Allah ya ce sayaqulu alladhina ashraku law sha Allahu ma ashrakana, inda Allah ya ga dama da ba mu yi shirka ba, wala aba'una, da iyayenmu ba su yi shirka ba, wala haramna min shay'in, ai da ba mu haramta wani abu ba duk kankantarsa. Allah sai ce kazalika kazzaba alladhina min qablihim, Allah ya ce haka waɗanda suka gabace su ma suka ƙaryata. Kaga can Allah ya ce haka wadda suka gabace su suka aikata, domin dama barna layi ɗaya ne. Shi yasa a wata sura har Allah yake cewa atawa saubi, wai suna wasiya ma junansu ne, irin waɗancan mujuruman irin su ne waɗannan mujurumai. Allah ya ce atawasau bihi, suna wasiya ne. Kai ka ce yadda waɗancan suka shirya abun da suka zo mutuwa sun bar wa na bayansu wasiya cewa kuma ku yi irin wannan abun. Allah ya ce to haka waɗanda suka gabace su suka ƙaryata hatta zaƙu ba'asana, har suka ɗanɗani azabar mu. Allah sai ya ce kurka ce musu hal indakum min ilmin fatukhrijuhu lana, wai shin akwai wani ilimi ne akan wannan abun da kuke faɗa ko kuke yi, ku fito mana da shi? Jama'a mun ji? A baya mun yi bayani ƙarƙashin faɗin nabbi'uni bi ilmin. Wato in ka riƙe wannan ƙa'idan za ka more rayuwa.
Kuma cikin taimakon Allah, wato za ka kuɓuta daga farmakin maɓarnata. Ko me a gina shi akan ilimi. Kar ka yadda wani banza ya zo da tunaninsa yana ɗora ka akan waɗansu abubuwa. Idan ilimi ya tabbatar da abu, musulunci ya baka dama ka karɓa in mai amfani ne. Jama'a mun fahimta? Ƙere-ƙere ne, in ilimi ya tabbatar a karɓa. Harkar likitanci ne, ilimi ya tabbatar a karɓa. Amma ka kiyayi abun da ba ilimi ba ne, tsabar son zuciyan waɗansu ne aka shiryo, kar a ɗora ka a kai. Allah na magana ne akan abun da yake ya tabbata ilimi ne. Nabbi'uni bi ilmin. Allah ya ce ku bani labari da ilimi. A nan kuma ya ce hal indakum min ilmin fatukhrijuhu lana, shin akwai wani ilimi ne a gunku akan wannan abin da kuke aikatawan? Fatukhrijuhu lana, ku fito mana da shi mu ga ilimin a fili. Jama'a kuna fahimta? A can ma da ya tuhumi mushrikai sai ya ce ituni bi kitabin, haka ne, ituni
ايتوني بكتاب
min qabli hadha, sai ce au atharatin min ilmin.
قبل هذا أو أثارة من علم إن كنتم صادقين.
Jayyid. Allah ya ce ituni bi kitabin min qabli hadha, ku zo mun da wani littafi kafin alqur'ani da ya zo da irin abin da kuke faɗa, au atharatin min ilmin, ko wani abu na ilimi wadda zai tabbatar da wannan abun. Man sagir, muna fahimta? Ka kafe akan duk abin da aka zo da shi a fidda ilimin da yake ci. Su kafirai sukan lulluɓe waɗansu abubuwa da tunaninsu domin kawai su canza maka alƙibla. Shi yasa za ka ga alƙur'ani idan Allah ya zo magana akan kafirai, za ka ga yana gargaɗinka da kar ka yadda ka faɗa ma abin da shi son zuciya ne aka shiryo. Jama'a muna fahimta? Akwai abin da ba ilimi ba ne, kawai tunanin waɗansu arna ne, ra'ayi ne na waɗansu arna, son zuciya ne na waɗansu. Idan baka da ƙa'ida na karɓan saƙonni, sai a ɗora ka akan tunanin wani, sai ka ga ka rayu akai, ‘ya'yanka sun rayu akai, abinda ba zai amfane ka ba duniyarka da lahirarka. Jama'a muna fahimta? Allah ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam shara'a lakum min ad-dini.
شرع لكم من الدين ما وصى به نوحا والذي أوحينا إليك وما وصينا به إبراهيم وموسى وعيسى وما وصينا به إبراهيم وموسى وعيسى أن أقيموا الدين ولا تتفرقوا فيه. كبر على المشركين ما تدعوهم إليه. الله يجتبي إليه من يشاء ويهدي إليه من ينيب.
Thumma ja'alnaka ala shari'atin min al-amri fattabi'ha.
ثم جعلناك على شريعة من الأمر فاتبعها ولا تتبع أهواء الذين لا يعلمون.
Walan tarda anka al-yahud walan nasara hatta tattabi'a millatahum.
ولن ترضى عنك اليهود ولا النصارى حتى تتبع ملتهم.
Qul inna hudallahi huwal huda.
قل إن هدى الله هو الهدى ولئن اتبعت أهواءهم بعد الذي جاءك من العلم ما لك من الله من ولي ولا نصير.
Wala in ataita alladhina utul kitaba bi kulli ayatin.
ولئن أتيت الذين أوتوا الكتاب بكل آية ما تبعوا قبلتك وما أنت بتابع قبلتهم وما بعضهم بتابع قبلة بعض.
Wala in ittaba'ata ahwa'ahum.
ولئن اتبعت أهواءهم من بعد ما جاءك من العلم إنك إذا لمن الظالمين.
Yawwa. Allah ya ce thumma ja'alnaka ala shari'atin min al-amri. Allah sai ya ce fattabi'iha, sai ya ce wala tattabi ahwa alladhina la ya'lamun. Wato Allah jan kunnen kai ke ka kiyayi bin ra'ayi da son zuciyan wasu. Kawai wani ya zo ya gina tunaninsa ya dora ku a kansa. Allah ya ce ka kiyaya.
Doctor idan ya zo da ilimi ka karɓa. Amma zai iya yiwuwa ilimin a haɗo shi da tarbiyyarsa da tunaninsa. Allah ce to a yaye wannan son zuciya da wannan tunaninsa, in ilimin ne a fito da shi a yi aiki da shi. Wala tattabi ahwa alladhina la ya'lamun. Allah ya ce kar ku bi son zuciyoyin waɗanda ba su da ilimi. Anan ma Allah ya ce walan tarda ankal yahudu walan nasara hatta tattabi'a millatahum. Allah ya ce yahudu da nasara ba za su taɓa yarda da kai ba har sai ka bi hanyarsu, tsarinsu, aƙidarsu. Ƙul, Allah ya ce ka ce musu inna hudallahi huwal huda, shiriyar Allah ita ce shiriya. Sai ce wala inittaba'ata ahwa'ahum, in ka bi soye-soyen zuciyarsu, min ba'di ma ja'aka minal ilmi, bayan abin da ya zo maka na ilimi, malaka minallahi min waliyin wala nasir. Allah ce baka da wani majibanci ko mataimaki da zai cece ka. Ma'ana in ka bi son zuciyarsu ka shiga matsala. Kun fahimta? Ayar gaba Allah yake cewa wala in ataita allazina utul kitaba bi kulli ayatin ma tabi'u qiblatak wa ma anta bitabi'in qiblatahum wa ma ba'dhum bitabi'in qiblata ba'd. Sai ce wala in taba'ata ahwa'ahum min ba'di ma ja'aka min al-ilmi, in ka bi soye-soyen zuciyarsu bayan abin da ya zo maka na ilimi, haka ne ko? Innaka idan lamina zalimin, to ka samu kanka a cikin waɗanda suka yi zalunci. Ni jama'a muna fahimta? Akwai bambanci da wani ya zo da tunaninsa ya ɗora ka a kai. To Allah kullum yana magana, kafirai ku kiyayi bin son zuciyarsu, ra'ayoyinsu, irin ababen da suke shiryowa su ɗora ku a kai. Jama'a mun fahimta? To ka lura duk da wannan aka yaƙi mutanenmu.